Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 16 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Masha Allah take furta ganin unguwar da suka shigo, gidajen cikin shi masu tsananin kyau da ɗauke hankali. Unguwar shiru sosai. A tsanake direban ke tafiya har ya iso gidan ya danna horn. Malam ne ya wangale gate ɗin suka shiga, kansa shiga ma direba ya tsaya suka gaisa. Ya ce mishi kar ya rufe, ya ajiye ta kawai zai yi ya tafi. Aiko yana ajiye ta ya jiyo. Ɗago kan da za ta yi idan ta ya faɗa cikin nashi. A tare zuciyarsa ta buga tsananin ƙarfi da har sai da ta haɗe da kayan jikinta. Ta kusa faɗuwa kan ta ɗago kuma bata gan shi ba. Ƙofar da ta tabbatar shine asalin gidan ta nufa. A hankali ta fara knocking. Sai da ta kusan minti 5 a tsaye kafin ta ji an buɗe ƙofar. Wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce sa'a su Nabil ba ta gani a tsaye cikin shiga ƙananan kaya, jeans da pink ɗin t-shirt, kanta da kitson kalba masu kyau. An sa mata beads. Murmushi ta sakar wa Kairin, hakan ya sa Kairin ma ta sakar mata murmushin. Ta ce, "Barka dai, sunana Fatima Abubakar Mahmud. Amma za ki iya kira na da Zara ko Little. Kuma ni kyakkyawa ce, haka ake kira na." Murmushi Kairi kawai ta mata kafin ta yi magana ta ji an ce, "Little, wane ne a ƙofar?" Matsawa Little ta yi, Kairi ta shiga tana karewa falon kallo. Akan three seater idan ta fara sauka. Kwance yake rigingine yana kallon sama, fuskar shi ta kalla, idan shi a lumshe, fuskar shi jajir, musamman kumatu da kan hanci. Kuma sai gyaran murya yake yi kamar mai tsananin mura. Kau da kai ce tana sauke idanta akan mamma da ke zaune kan one seater, ta ya ɗauke akan cinyarta da wata roba mai kyau da tsafta tana yanka 'ya'yan itatuwa. Murmushi ta sakarwa Kairi duk da bata shaida ta ba. Da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa lalai." Kairi ta ce, "Yauwa," tare da sulalewa ƙasa ta zauna tana karawa da, "Ina yini?" Mamma ta ce, "Lafiya kalau, ya gidan naku?" Kairi ta ce, "Lafiya." Sai kuma ta yi shiru. Atishawar Musharraf ta fi biyar kafin su gama ɗan maganan nan, haka ya sa hankalinta komawa kan shi. A ranta ta ce ba dai taimako na da suka yi ba ne ya ja mishi mura haka. Dan ta ga irin su ba su yi kama da masu shiga ruwa ba. Maganar mamma ce ta katse ta daga tunanin da ta faɗa, inda ta ce, "Sai dai kuma ban shaida ki ba." Kairi ta ce, "Sabuwar mai aikin da mami ta turo daga can gidan su Hamma Haidar." Don haka ta ji Hafsa na cewa. Mamma ta ce, "Okay, na gane, dama ke ce, but kin yi karama da ayyukan nan, zaki iya kuwa?" Cikin ladabi Kairi ta ce, "Zan yi insha Allah Hajiya." Little da ke zaune ƙasa kusa da Kairi ta zura mata ido ta ce, "Mamma, baki tambayi name ɗinta ba, tana da kyau ba." Mamma ta ce, "Aiko Little, ya sunanki?" Kairi ta ce, "Ummul Kairi." Mamma ta ce, "Masha Allah, to kin ji Little sunanta, Anti Ummul Kairi." Little ta turo baki gaba tana kaɗa kai ta ce, Ni dai Cutie zan dinga kiranta. Anti Ummul Kairi yayi yawa." Dariya mamma da Kairi suka yi. Kai a ƙasa Kairi ta ce, "Yaushe zan fara aikin Hajiya? Kuma ina roƙon alfarma ina zuwa da safe in koma da yamma." Mama ta ce, "Ki ringa kira na mamma, sannan kuma zuwa da dawo wannan zai yiwu?" Duk da tsohuwa mai aikin mama haka take, amma abubuwa da yawa sai ni ce me yi, shi yasa nake son samun wacce za ta zauna da mu a nan. Little ta tsilin ta ce, "Ayya, ki dinga kwana Cutie, please please." Kairi na murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, hakan ba zai yi ba. Saboda mahaifiyata tana da larurar ido, ba ta gani. Ƙannena kuma sa'annin Little ne. Sa'annin Little Pretty ne." Little ta daka wani tsalle ta ce, "Ye Cutie, na ji daɗi da wannan sunan da kika ce min Pretty." Kai ke kai Kairi ta gyaɗa mata tana murmushi. Little za ta yi magana kenan suka ji muryar shi da ke shaƙe saboda murar da yake yi. Ya ce, "Zara." A tare suka jiyo, sai idon ta ya faɗa cikin nashi. Saurin kai da kau da kai tai tana lumshe ido, ta rasa wani irin abu ne wannan. Duk yanda suka haɗa ido kaɗai sai ta ji wani iri daga yatsun kafarta har kanta. Ga bugawar zuciya da take fama da shi in har suka kasance cikin waje ɗaya. Kallon da ta yi mishin nan kawai ta tabbatar da zarginta na sanadinta mura ta kama shi sosai haka.
Don ga idon shi na ya sauya kala sosai, haka ma lips ɗin shi. Duk yanda suka koma ja. Sanye yake cikin suwaita farare, riga da wando masu taushi, hasken su har ɗaukan ido yake yi. Ajiyar zuciya ta sauke jin maganar mamma tana cewa, ba damuwa kai da zaki iya kina zuwa kina komawa ɗin. Sai ki kiyaye latti, sannan albashi 25,000 ne. Godiya Kairi ta yi, mamma ta ƙarasa da, sannan zaki iya bari sai jibi ki fara zuwa. Ga wannan ki hau mashin sai jibin Allah ya kai mu. Godiya sosai Kairi ta yi wa mamma tana karɓar 500 da ta bata don hawa abun hawa. Miƙewa ta tana cewa, sai an jima Hajiya. Murmushi kawai mamma ta mata tana mai ci gaba da aikinta. Har ta fita bata sake satar kallon inda yake ba. Tana fita suna cin karo da Little. Murmushi ta sakar mata tana cewa, zan tafi Little Pretty, sai na zo jibi. Little na murmushi ta ce, okay cutie. Sai an jima, tana ɗaga mata hannu da son yarinyar ta wuce. Gaskiya yarinyar akwai shiga rai. A tsanake ta dinga tattaki har ta samu Napep ta shige zuwa Government Day Secondary School da ke nan farko unguwarsu. A ƙofar makarantar ya sauke ta, ta biya shi kuɗin ta shige. Da tambaya ta karasa ofis ɗin principal. Bayani ta mishi akan kanninta da take so su fara zuwa karatu. A nan bayanin abin da za ta biya ya mata. Ta biya a take don ta fito ga baki ɗaya da kuɗin. Allah ya taimake ta ma 4000 ya karɓa tunda primary 1 duk za su shiga. Sai kuma ya nemi su zo da tsintsiya, buta, sai cup. Ta yi godiya ta fice. Wani Napep ɗin ta ƙara tara ta nufi kasuwa duk da yadda zuciyarta ke bugawa. Tuna abin da ya faru da ita a can. Amma haka ta ƙarasa tunda ba wanda zai je musu in ba itan ba. Sayayya ta musu da ɗan yawa na kayan abinci yanda za su kwana 2 ba su nema ba. Sai canjin da ya rage Napep ɗin zuwa wajen aiki har yadin uniform da littattafai ta saya su Nabil da pencil. Ta dawo gida kamar ƙarfe 3 duk a gajiye da kaya niki-niki. Da murna su Nabil suka tare ta suka ringa taya ta har ta shigar da komai da ta saya ta sallami mai Napep ɗin. Bayan ta shiga gida ta kimtsa duk abin da ta saya suna hira da Dada. Tana ba ta labarin karamcin matar da za ta yi aiki da ita. Bayan ta gama ta kama Nabila suka shiga gidan maman Hamdiya. Oyoyo Adda Kairi, na yi missing ɗinki ɗazu na shiga wurin Dada ta ce min kin tafi gidan aiki. Kairi na murmushi ta ce, ke dai bari, gari ya yi zafi amma alhamdulillah duk addu'a na Allah ya amsa min. Na yi masu Nabil registration, yanzu ma uniform ɗinsu na kawo ɗinki, in ji kuɗin kuma. Hararta maman Hamdiya ce tana cewa, ko ba kuɗin ɗinki ai zan yi. Me haka na cewa kuɗin ɗinki? Alhamdulillah na taya murna. Allah ya ci gaba da rufe asiri. A yau kuwa zan ɗinka musu don gobe su fara zuwa. Cikin jin daɗi Kairi ta mata godiya, sannan ta miƙe tana cewa, bari in je in ɗora mana abinci. Kar magariba ta yi. Kin ga dare nan ya gabato. Mama Hamdiya ta ce, to tafa min da Hamdiya dan Allah please, in ta yi kuka sai ki dawo da ita. Kafin in samu in gama yankan nan shaf shaf, in na gama girkin dare sai in zauna in haɗa. Ko ban gama yau ba ma da asuba zan ƙarasa kafin dai su yi wanka su shirya. Saba Hamdiya da dama take kan kafaɗarta tana cewa sai an tafi da ita. Ta ce, to mun gode, sai an jima. Suka fice suna dariyar maman Hamdiya da ke cewa ki mata fa goyo sosai yanda ba za ta yi rigima ba. Bayan tafiyar Kairi mamma ta ce tana duban Musharraf, babana kaga Allah ya ba mu mai aiki mai hankali da nutsuwa. Ga dukkan alamu yarinyar nan ta samu tarbiyya mai kyau. A hankali Musharraf ya buɗe limsassun idanuwan shi, a zuciyar shi ya ce, lalle mamma mai wannan idan kamar cotton ball, dan shi tun da ya haɗu da ita suna haɗa ido sunan da ya sa mata kenan. Mai hankali shi bai ga wani hankali a ganin shi ba. Yarinyar kalle ta dai a haka dai kamar sumi-sumi. Allah sa halinta na zahirin nan shine a baɗini. Shi wallahi ganin mara hankali yake mata. Haɗuwarsu na farko tana aikin gudu a cikin estate da tsakar rana babu kunya ga idon jama'a. Haɗuwa na biyu wasu gardawa na shirin keta mata haddi cikin ruwa da kuma magariba. Inda mai hankali ce da tarbiyya me zai kawo ta lokacin? Wasu iyayen ne suke zubarwa da 'ya'yansu mutunci. Me na wani zuwa aiki a irin lokacin nan da magariba? Ko dan hadarin da suka gani Ai sa ce ta zauna a gida. Haɗuwa na uku da suka haɗa ido, mahaukaciyar ta nemi hantsilawa, tsabar shirme da shiriri tana cinta. Sannan kuma ga ta shiru-shiru, shine yanzu kuma ta zo ɓangaren sa aikatau, shine aikatau ta zo yi. Yana ganin iyayenta masu son abin duniya ne. Dan iyaye masu son abin duniya su suke tura yaran zuwa aikin bauta a gidan wasu. Ko lokacin da suke shan wahalar rayuwa bai taɓa yadda mamma ta yi aikatau ba, duk da kuwa ta so yin. Ina babanta yake? In ubanta useless ne irin nashi, ina yayanta? In ba da shi, ina ƴan uwanta? Ko da shike shi ma nashi ƴan uwan watsar da su suka yi a lokacin da ba su da komai. Duk da dai ƴan uwan mamma ne suka ja musu, tunda auren dole suka yi wa maman shi da baban shi. Amma hakan ma dai ba babban dalili ba ne da katuwar budurwa za ta fito aikato. Me yasa ba za ta yi sana'a ba sai wani aikato? Shi fa gani yake kamar tauye haƙƙi ne, tunda ba ta yanda mutum zai haɗa karatu da kuma wani aikatau. Musharraf, magana nake. Boyayyen ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, ni dai ban gani ba mamma, yarinyar nan ba ta da hankali. Ni dai kawai ba na son ta ma. A ranar shi mamma ta ce, sannu, a ina ka santa da ka san ba ta da hankali? Kuma da ganin mutum sau ɗaya sai ka ce ba ka son ta? Ba kyau fa Musharraf. Wani mai matsalar ka da mata ne? Ba ta fuska yana wani motsa bakin sai ce, to mamma, ni me na yi? La papi, kai ma kana wa gida ni shagwaba, but ni kana hana ni yin maka. Little da gangarowar ta kenan daga sama take ganin yanda baban nata yake yi wa mamma. Haɗe rai Musharraf ya ce, zo. Zaro ido ce tana kallon mamma, duk da tana jin sa amma shiru tai tana mai ci gaba da aikinta. A sanye ta karaso don ganin ba dariya a fuskar shi. Sai da ta iso gaban shi tukunna ya sa hannu ya kama kunnenta ya murɗe. Ihu ta tsala tana riƙe hannun shi, cikin dashewar murya ya ce, ina wasa da ke? Ni sa'anki ne? Da sauri ta girgiza kai, hawaye yana cika idonta. Kau da kai ya ce, me yasa ran Friday ke ki zuwa makaranta saboda zan zo? Gashi yau Wednesday amma kin ki zuwa school wai dan ba da lafiya. Za ki sake rashin zuwa makaranta ba tare da dalili ba? A'a, ba zan sake ba, I'm sorry papi. Hararar ta ya ce, wannan shine last warning. Ban hana ki saka baki kuma a maganar manya ba, amma kika saka mana baki? Yi, sannan ma ba haka ba, wace ki riƙa kiran waccan yarinyar wani cutie? Sai da ya dakata da magana yana kwaɓe fuska, irin me yasa ma yayi magana, sannan ya ci gaba. Little da ke hawaye saboda har yanzu bai sakar mata kunne ba, ta ce, to amma ai kyakkyawar ce. Yi min shiru, ya daka mata tsawa. Kukan gaske ta fashe da shi, hakan yasa ya saka mata kunne tare da fasa faɗan abin da ya niyyar faɗa. Tare da sulalewa ya kwanciyar shi. Jikin mamma ta je ta shige tana kuka ƙasa ƙasa, dan ta san ta kuskura ya ji kukanta, duk da bai mata komai ba to sai ya yi mata. A wurin ta bacci mamma ta ajiye abubuwan hannunta tana miƙewa da ita a hannu zuwa kan two-seater, ta kwantar da ita, ta dawo ta ɗauki tire ɗinta ta yi kicin. Washe gari da wuri Kari ta shirya musu breakfast ɗinsu. Bata samu ta saya musu lunch box ba, haka za su yi haƙuri zuwa albashinta. Wanka ta musu, ta sawa Nabil singileti da boxer ɗinsa, ta tura shi gidan maman Hamdiya. Aiko mintuna kaɗan ya dawo da kayansa a leda. Karɓa dai ta buɗe tare da zarowa ta fara sa musu. Jan wando ne da milik ɗin riga shine na Nabil. Wandon bai kai ƙasa ba, sai Nabila jan riga ce, sai kuma milik ɗin wando da ƙaramin hijabi ya ƙirjinta. Sun yi kyau sosai. Jakarsu ta Islamiyya ta ɗauko ta cire littattafan Islamiyya. Ta sa musu sabbin littattafansu guda uku uku da sabon fensil ɗinsu. Abinci suka ci kan suka sallami Dada Kairi ta raka su har school da yake gaba kaɗan ne da islamiyyar su. Sai da ta dawo sannan suka karya, ta tattara kwanukan ta wanke. Ta zo ta zauna suka fara hira ta rayuwa da Dada. A lokaci ɗaya tunanin dan uwanta ya faɗo mata. Da ƙyar ta hana kanta kuka ta mishi addu'a kan ta faɗa tunanin Musharraf. Da muryar shi mai sanyi da daɗi a zuciyar ta ce, Allah sarki, na mishi sanadiyar shiga ruwa, na bar shi da wahala. Tuna irin atishawar da ya yi ta zuwanta, sai kuma jin daɗin ƙara tabbatarwa daren da ta tabbatar daren jiya bai yi bacci ba, saboda daga ganin yanayinsa. Tsaki ta a fili tana buga goshinta ta ce, me ke damuna ne?
Wani tsakin ta kuma ja. Dada ce ta ce, "Lafiyar ki kuwa, Kairi?" Murmushi ta tana cewa, "Ƙalau Dada, ba wani abu." Ci gaba da hirar ta suka yi bayan ta iya ƙoƙarinta wurin cire tunanin Musharraf a ranta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.